Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma badu, jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Barhama Adamu Damanda, shugaban ƙungiyar sha'irai ta jihar Gombe, wato Jama'atu Shu'ara al-Islami Muddahu Sayyidul Anam ta ƙasa baki ɗaya, asasawar Maulanmu Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya zama shugabanta na yanzu a Sayyidi Abubakar Musa Madi Kaduna, wanda yake jagorantar mu. Farko muna taya al'ummar musulmi murnan zagayowan watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar mu ta Shu'ara Islam muna yin zagaye na ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wato ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alal haƙiƙa sha'iranmu na Shu'ara Islam mun yi shirye-shiryenmu cikin doka, bin dokar Allah da dokar manzan Allah da dokar ƙasa. Ba za mu yi wani abun da zai zama saɓanin wannan ba, ma'ana za mu fito cikin tsari, za mu fito cikin kamala, za mu fito cikin abun da zai faranta wa al'ummar Annabi rai sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin wannan, a ranar zagaye ɗin nan an sani akwai wanda suke yin fita wanda bai kamata ba. Wasu suna fita su sa manyan babban riga, manyan gare, su yi gemu na tsofaffi da fita dai wanda bata kamata ba. Sannan wasu suna yin aski na banza, wasu suna cuɗanya tsakanin maza da mata, suna cuɗanya wanda duka wannan ya saba wa ka'idar addinin Musulunci. Muna tabbatarwa al'umma cewa duk wanda aka gani da wannan tsari ba sha'irin Shu'ara'ul Islam ba ne, kuma lalle lalle sha'iranmu mun riga da mun yi tsare-tsarenmu, ba wannan tsarin a cikinmu. Ƙarƙashin wannan, har yanzu muna kira ga hukumomi da ƙungiyoyin agaji da su shigo cikin wannan harka su taimake mu, ya zama a ranar zagayen nan akwai waɗanda suke kutse su shigo ta cikin unguwa su hau layi. To muna kira ga hukumomin tsaro da ƙungiyoyin agaji da muna roƙo cewa duk wani wanda ya taho zai yi wannan shige ɗin, a dakatar da shi, a nuna masa ya faro ta inda ake farowa, da wanda ta babban rawun nagari ake farowa. Muna kira akan wannan. Abu na biyu, alal haƙiƙa muna kira ga ƙungiyoyi waɗanda ba sa maulidi, ga wasu malamai wanda duk lokacin da wannan wata ya nufo suna maganganu, suna ɓatanci, suna yin abubuwan da bai kamata ba akan abin da ya shafi maulidi da 'yan maulidi. To alal haƙiƙa muna kira gare su da cewa me, idan mutum baya cikin abu, to bai kamata ya shigo cikin sa ya masa hukunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana: "Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi." Yana daga kyakkyawan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Saboda haka muna kira ga wayannan ƙungiyoyi, ga wayannan malamai wanda suke maganganu akan maulidi, ko muna kira har yanzu da hukuma da ta sa baki a dakatar da su da irin wayannan abubuwa, domin a daidai wannan lokaci a yanzu babu abin da Najeriya take nema illa zaman lafiya. Shine babban abin da ya fi damun mu. Idan ya zama kuma ana irin wayannan abubuwa, to kaga ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, ba ma fata. Saboda haka muna kira ga lalle a wayannan malamai su duba girman Allah, su bar mu mai sha'anin mu. Inkarin maulidi da kin maulidi tun shekaru ɗarurruka ake yi, amma har yanzu ba a daina ba. Kullum maulidi ƙara faɗi yake yi, kullum maulidi ƙara cika yake yi, yana ƙara samun karɓuwa a duniya baki ɗaya, ba ma wai maganar Najeriya ba. Saboda haka muna kira lalle lalle ga wayannan malamai su duba girman Allah, kamar da na faɗa a farko, su kame bakin su, su bar mu da muka fahimci abu muke yi, mu ci gaba da yi. Sannan ina so a sani mu ɗinnan mawaƙa ne, wanda kuma mawaƙa ne na addinin Musulunci. Idan wayannan mutane ba su daina yin maganganu akan abin da shafi harkar maulidi ba, to alƙalamin mu ba za su huta akan su ba. Za mu ci gaba da musu raddi ala bisatil ilmi, za mu ci gaba da musu raddi akan ilimi, domin kowa ya san waƙoƙin da muke ba waƙoƙi ne na jahilci ba, waƙoƙi ne da muke yin su akan addini, kuma muke yin su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna kira da hukuma da kuma su malaman kai tsaye da a dakatar da irin wayannan abubuwa. In maulidi ya zo, su bar mu mu yi abin da muka fahimta. Abu na ƙarshe, muna kira ko godiya wa 'yan siyasa da masu mulki da suke taimakon mu a cikin harkokinmu. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Saura da me, waɗanda suke masu mulki wanda suke amfani da kujerunsu wurin takurawa wannan harka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna so su sani cewa duk wanda ya taba mu ko wanda ya hana mu gudanar da harkokinmu, to ya sani ƙuri'unmu suna hannunmu. Allah zai kai mu lokacin da za mu zo mu tsaya a gaban akwatin zaɓe. Kuma mu matasa ne na ɗariƙa, muna nan mun shirya, duk wanda ya taimake mu za mu taimake shi, wanda kuma ya ƙoƙarin dakatar da mu ko kuma ya ƙoƙarin ci mana zarafi akan abin da muke yi, shi ma ya dakace mu. Domin me? Ai a ƙa'ida idan ka zama mai mulki, ya kamata ya zama kowa naka ne, da ɗan ɗariƙa da ɗan izala Da wanda yake Kirista da wanda yake ma bai da addini, nauyinsa yana kan, ana buƙatar kai masa adalci. To in dai ko haka ne, bai kamata wasu su dinga amfani da kujerunsu da matsayin da Allah ya ba su, wanda wannan zaɓe da aka yi hada gudunmawar mu a ciki, ya zama me suna uzura mana ba. Lallai lallai ya kamata ya zama tunda al'umma kake mulka, ka sa lura ka yi wa kowa adalci. Mu ba mu ce kar a yi wa kowa yadda ya kamata ba, amma mu ma a yi mana. Mu ma 'yan ƙasa ne, kuma muna da 'yanci mu gudanar da addininmu yadda muka ga dama. Domin me? Najeriya ta ba da dama a constitution, an ba da dama kowa zai yi addinin sa yadda yake so. Wanda ya musguna mana ba tashin hankali, ba a san 'yan ɗariƙa da su ɗariƙun sufaye da tashin hankali ba, amma zai ga sakamakon abin da ya yi mana lokacin zaɓe insha Allah. Muna addu'a wa maulanmu Sharif Rabiu Usman Baba, yanda ya asasa wannan aiki na alkhairi, ya ɗaiban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya baki ɗaya. To muna masa fatan alkhairi, Allah ya kai wannan aiki nasa makwancinsa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabanmu na yanzu Sayyidi Abubakar Musa Madi, Allah ya masa jagora, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi ikon gudanar da wannan ƙungiya cikin adalci. Mu da muke jagorancin sha'irai na jihar Gombe, Allah ya ba mu ikon kamanta adalci da gaskiya domin mu ciyar da wannan ƙungiya gaba albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gwamnati ta yanzu wanda suke ƙoƙari a cikin abin da ya shafi harkokin addini, muna musu fatan alkhairi, yanda suka fara lafiya, Allah ya sa su gama lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna taya al'ummar jihar Gombe murnar zagayowar wannan rana da al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya. Allah ya sa mu yi wannan hidima lafiya, mu gama lafiya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.